ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa. 4 kenan ga watan Sha'aban, hijira da sallallahu alaihi ta 1443, biyar ko shida, shida ga watan uku 2022. Da taimakon Allah za mu tashi a inda muka kwana a wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin. Kuma a nawa za a tashi shafi na 90, 59, shi ne ko? Kuma za a tashi babul kafi amma yura fil mayyit min makaruh, shi ne? Ana babi na 154 ne. Muna nan dai har yanzu a abin da ya shafi Ahkamul Jana'iz. Babu shakka duk sanna kowane lokaci ana neman musulmi duk wani abu da shari'a ta ce ya ƙoƙari ya yi, amma ba kamar a ce an shiga irin wannan yanayin, domin ba mamaki ko lokacin ƙarshe aka shiga. Da haka yana da kyau duk abin da shari'a ta ce ya tabbata shari'a ta ce a irin wannan yanayi a riƙa kiyaye shi, tun daga shi kansa ma mara lafiya zuwa su kansu waɗanda suke kula da mutum ko sauran al'umma musulmi da suke ziyartarsa don gaishe shi. To yanzu abin da tashi ya shafi kamar mai wanka ne. Kaga dai dama ran da karatun darasinmu da ya wuce an riga kamar an shiga mutum ya cika, domin an fara an ga ya cika har an faɗi abin zikirin da za a yi lokacin da aka ga ya mutum ya cika, idansa ya fito tulu-tulu, an faɗi zikirin da za a yi wajen rufe masa, kaga ya cika kenan. Da haka yanzu mun shiga abin da mutum ya riga ya mutu, kaga ya shafi kuma sauran masu ƙoƙarin shirya shi. Ya ce babu kaffi an ma yura fil mayyit min makaro, babin rufe baki ko shu ko kamewa akan abin da aka gani ga mamaci min makaruhin mara kyau. Mutum ya mutu, musamman mai wasu wanka ko mai wanka, sai ya ga wani abu wanda yake ba mai kyau ba, ba mai daɗi ba a yanayinsa ko a halittar jikinsa, to sai ikami ishuru kar ya faɗa. Shine kawo an Abi Rafi Aslama maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala man gassala mayitan fakatama alai, duk wanda iya wa mamaci wanka sai ga wani aibi a tare da shi sai ya rufe, gafara Allahu lahu 40 marra, sai an gafarta masa zunuban ɗaiɗaiɗai 40. Rawahul Hakim wa qala sahihun ala sharti Muslim. Da haka hadisin sahihi ne. Qala Nawawi rahimahullah, an gane ko? Duk sanda mutum ya yi wa mutum wanka, abu biyu zai ne ike iya wa a gani, ko dai a gani a halayyar yanayinsa ya canza, ko kuma a gani a jikinsa yanayinsa ya canza, kamar a gan shi ya yi wani cununu da shi, fuskarsa bakinsa ya murguɗe, fuskarsa ta yi baƙin ƙirin, kaga halayyarsa yanayinsa ya canza kenan, da ba a san shi a haka ba, to nan ma sai rufa. Ko kuma ya gan shi ya ga wani abu na cuta a jikinsa, ko kuturta, ko ya ga wani kullutu ko wani ƙari a jikinsa, ko dai wani abu makamancin haka da da can ba a san da shi ba, to sai mutum ya rufa, sai mutum ya rufa. Wannan shi ne. An ce wai wani mutum ya yi wa shi aikinsa kenan yi wa mamata wanka, sai wani mutum ya mutu, sai shiga yi masa wanka.
Sai ga mutumin nan bayan ya sani kawai sai gana bashi har tsoro yake bashi, baki ya murguɗe, fuska ta yi baƙin ƙirin da kasan wani yankin dare, sai wani katab da ita fuskar. Duk da ya saba wankan jaraba, wankan gawa, ya fito ce ba zan yi wani ban Allah wanka ba. Da tafiya ta yi tafiya aka binciki iyalan sai suka ce gaskiya ba kula da sallah ne, ba kula da sallah. Da haka mutum ya kula da sallah, Allah ya kare mu. Saboda haka sai ya rufa. To amma idan abin alkhairi ya gani, ya gan shi fes da shi har ina murmushi, kai wane ya sa'a, wannan babu laifi sai ya faɗa cewa na yi sa'a, wallahi ma da na je masa wanka kawai har wani murmushi, kai fuskarsa ma sai na ga ta ƙara haske, kai da gani dai akwai alamar an kyakkyawan ƙarshe a tare da wani. To duk wannan sai ka bayyana. Yasa suke cewa fa yalzimu sitrar shar la izharil khair. Ya lazim cewa mai wanka ya rufe asirin abin da ya gani mara kyau, amma ba laifi bayyana abin da ya gani mai kyau ga mutum. Da wannan ɗabi'a musulunci a faɗa alkhairi, a ɓoye sharri, a kau da yadda za a yi duk wani abu na sharri a kau daga tsarinsa ko yinsa ko faɗa ko bayyana shi. Sai dai malamai sun ce illa za kana sahiba bid'a, sai mamacin wani mugun ɗan bid'a ne, ma'ana yana wani abubuwa marasa kyau na bid'a, ya gina yana kuma mai kira akan bid'ar, ya kafe a kanta bayan yana yin ta har yana da awa da ita. Wannan in ka je ka ga wani yanayi mai kyau amma mummuna a tattare da shi, babu laifi ka faɗa, yalla ga tarar nasu bihi, don kada mutane su ruɗi da shi. Kun gane? Sai ka faɗa ka ce wa da don in ba ka faɗa ba mutane za su ɗauka abin da yake a kai mai kyau ne, saboda haka kuma ya kira mutane a kai sai a ɗore. Amma in ka faɗa, in dai gaskiya ka faɗa, wala Allah wani Allah yi masa taufiki sai ya tuba daga ice ai wani nan kai da gani wannan abun nasa da yake don da ya mutum ba ka so ka gan shi ba. Da sun ce in ɗan bid'a ne kuma yana kira akan bid'a tasa yana da'awa da ita, to babu laifi ka bayyana abin da ka gani mara kyau a tattare da shi, musamman na yanayin da ya shiga, don kada mutane su je su ci gaba da ruɗuwa da shi. Yana ta harkarsa ta sihirce-sihircensa, ko ina shirkarsa, ko ina tsafe-tsafensa, irin yadda ake al'umma ake ciki a cikin al'umma, kaga mutum yana tsafi, amma daga zarar ya sauka daga tsafin nasa ko wani shirka tasa ko wani bori nasa, kuma ya watsake gan shi akan gaba a masallaci, kuma yana da'awa da wannan abu, ba wani nadama ta tare da shi. To sai mutu, sai wata dalili ya sa ka kai ka zai masa wanka, ka ga mummunan hali a tattare da shi, to nan babu laifi ka faɗa, don kada mutane su ci gaba da halaka ta sababinsa. An gane? Yasa suka ce fayal zumuhu, ya'ani a shi al-ghasil sitral shar la izharal khair. Yajibi ne wanda yake wa wani wanka i bayyana, i ɓoye sharri ko abu mummuna da i gani a tare da mutum, amma zai bayyana alkhairin da i gani. Sai in wancan ɗan bid'a ne ko wani mummunan hali ne mai saƙo, to sai a faɗi halin da yake, musamman ana ganin mutane suna ruɗuwa da shi. An gane? To kuma irin wannan shi yasa ake janye, shi sa ba a so idan mutum ya mutu. Farko da shi sa mai wanka ya zama amintacce. Lallai ne mai wanka ya zama amintacce, wanda za a sa su yi wanka da shi da waɗanda za su taimaka masa wajen wanka su zama amintattu. Ta menene kasancewa su amintattu? Farko dai su zama suna da ilimin wankan, sun san yadda ake wankan, sannan kuma irin waɗannan hukunce-hukunce sun san shi, sannan ina da amana, shine ƙari. Waɗannan su za a haɗa ya zama amintacce, ta yadda idan ya ga abu mummuna tare da mutum to sai ya rufa, Saboda dama an amintu da shi kuma ya san me yake, ya san hukunce hukunce abun. Idan ya ga abu na alkhairi sai ya bayyana domin a ƙara wa wannan mamaci zato na fatan alkhairi. An gane? Wannan shi ne. To farkon wanda ake nema, farkon wanda in mutum ya mutu ake neman su yake da haƙƙin wanka, wane ne? Eh? Wasiyi. Idan mutum ya yi wa, ya ce wane ne ina mutu zai mun wanka, to yana mutuwa wannan wasiyin shi za a nemi, shi ne kowa haƙƙi. Sai dai an yayi wasiyar kuma aka ga mutumin bai iya wankan ba, kuma da Allah ba amintacce ba ne, to wannan tun farko ma in aka yi wannan wasiyar sai a ankarar da shi. Da dama an ga mutum ya yi wasiya da akwai matsala a ciki, ya halatta a ankarar da mutum cewa da nan fa ka san shi fa da ka ce maka wanka fa ka fa san shi, za a iya ce za ka iya mutuwa ma Allah ya kadar mutuwar taka baya gari yana can gun shashancinsa. Ma ka san fa tsakaninka da Allah kai ka san bai iya wankan nan ba, to sai an karar da shi, babu laifi. Amma in ya riga ya yi kuma abin ya yi, to farkon mai haƙƙi ana mutuwa ya ce wa yi wasiya masa wanka, sai a kira shi. In bai ba, babban mai haƙƙin wanka uba yana na. In ba uba sai kaka, idan babu sai dangi na kusa wanda ya fi kowa kusa ci gare shi, yan uwa shakiki ko yan uwa li'abbai dai haka ne, su mal aqrab fal aqrab, dangi musamman dangin uba. An gane? Sannan ba a so duk wanda ba taimakawa zai iya wajen wanka ba ije gurin nan. Irin yadda zaka ana in an mutu yanzu sai kaga an cika gurin wanka, musamman mata a cika gurin wanka. In dai ba waɗanda za su yi wankan nan ba, ba a so a cika gu. Mai wanka mutum ɗaya da zai shugabanci wanka ko wanda zai shugabanci wanka, mutum biyu da su taimaka sun ishe shi, sai dai in yana da nauyin jikin da ake ganin mutum ba su iya ɗaga shi ba, to shine sai a ƙara gwargwadon buƙata. An gane? Bisa sun ce makaruhi ne kawai mutum ba a zuwa kallon wanka, makaruhi ne, saboda su ake a samu amintattu da aka amintattu su su je wajen wankan nan. An gane? Sai da duk abin da za su gani mara kyau din sai su rufa. To sai mu je shafi na 60, babu salati alal mayti wa tashyi'ihi wa huduri dafnihi wa karahati ittiba'in nisa al janaiz. Kun gan shi? Babun yi wa mamaci sallah da raka shi da halarto binne shi da karhancin mata su raka jana'iza zuwa kabari. An gane? Waƙar sabaka fadl tashyi'i, falalar dai raka mutum ya mutu ya gabata, hadisai da yawa sun gabata a can baya, babuka da baya da yawa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun gan shi? Man shahida janazata, duk wanda ya halarci jana'iza, hatta yusalla alaiha, har aka mata sallah, fa lahu qirat, yana da qiradi. Wa man shahida ha, wanda ya halarci jana'iza, hatta tudfana, har aka binne gawa, falahu qiratan, yana da lada yanki biyu na qiradi guda biyu. Kira sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, qiratan, menene wannan qiratan guda biyu, da wannan sallah da wannan kuma izarci aka binne shi? Kala, sai mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, misalul jabalaini azimaini, misalin manyan duwatsu ne guda biyu gingima gingima. Muttafaqun alaihi. A wata wayar ma mafi kankantarsa kamar dutsen Uhud, dutsen. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce man ittaba janazata muslim, duk wanda iraka jana'izar ibi jana'izar musulmi, wani musulmi aka raka ta, imanan wa ihtisaban, yana da imani da Allah subhanahu wataala, wa ihtisaban, yana mai neman sakamakon Allah dan Allah iji, wa kana ma'ahu, kuma ya kasance tare da wannan musulmin, hatta yusalla alaiha, aka mata sallah, ko gawar aka mata sallah, wai furga min dafaniya, har ya kasance an kare binne ta, bi ma'ana aka yi sallah tare da shi, aka raka tare da shi, aka binne tare da shi, fa innahu yarji'u, zai dawo min al-ajri, da lada, bi qirataini, da qiradi guda biyu.
Kullu qiraɗin mislu Uhud, kowane qiraɗi ɗaya ya kai girman dutsen Uhud. Wa man salla alaiha, duk wanda yi mata sallah, sun baraja ya dawo qabla an tudfana, ma'ana da aka yi mata sallah bai tafi raka ta an binne ta ba, wannan yarju bi qirat, zai dawo da lada qirati ɗaya kan misalin dutsen Uhud kenan ɗaya. Rawahul Bukhari. Kun ga ladan sallar jana'iza. Kuma duk wannan Allah subhanahu wata'ala, wallahi ina ƙara nanata mana godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kasantar da isamar da mu ko iyo mu musulmai, domin a ka dai mutum ya mutu ma har ya mutu ka je ka yi masa addu'a wajen yi masa sallar nan, ga ladar da za ka samu. Sannan kuma aka kawo wannan ƙasaitaccen ko kuma babban lada manya-manya domin a jawo hankalin duk al'ummar musulmi da suke da iko su maza su zo domin su taya kai musulmi da ka mutu a yi maka addu'a, a yi maka sallah. Kaga wannan ai kamar an fuwa ma mamacin gata, ko ba haka ba ne? Domin duk wanda ya iji wannan gatan zai bari wannan ladan in kubuce masa, ina da ikon izo? Eh? Mamacin, domin kaji, domin ya ji ladan, kaga ai za to zai to dan shi ma dan aiwa shi mamacin da ya mutu addu'a, masu masa addu'a su yawa. Ya samu samun gatan mutane su yawaitu a kansa, shi nake nufi. Kun fahimci ai abin da nake nufi ko? Yawwa. Saboda haka lalle mu ci ƙoƙari a mu ƙara gode wa Allah. Godiya ga Allah subhanahu wataala ita ce farko ka gane wanda yi maka baiwar, shine Allah subhanahu wataala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala ita ce ka gane wanda yi maka ni'imar, shine ka ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan ka yi abin da ice da wannan ni'imar da ibaka, ka gano wa ka tabbatar da wa maka wannan ni'imar shine Allah subhanahu wata'ala da ya shirya da mu isamar da musulmi, mu gode masa. Sannan kai amfani da wannan ni'imar ta yadda ice, to yayi mana ni'ima ta musulunci, sai mu ƙoƙari mu yi abin da musulunci ya ce. Sannan kuma ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da fatan baki. Alhamdulillah. An gane? Wannan su ne godiya. To, wa an Ummi Atiyya radiyallahu anha qalat, tace nuhina an ittiba'il janaiz, an hana mu mu raka jana'iza. Walam uzam alaina, amma ba azzama abun lalle akan mu ba. Muttafaqun alaihi. Wa ma'anahu, wa hadisin dai Ummu Atiya bayar Allah ce da dama an santa musamman abin da ya shafi jana'iza, tunda hatta wajen wankan, yadda wanka mana mata musamman ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce shugaban masu wanka. To shine take cewa an hana mu mu raka jana'iza. Walam uzam alaina, ba azzama wannan zuwa rakayar akan mu ba. Wa ma'anahu walam shaddad fi nahyi, ba tsananta hanin ba, kama yushaddadu Fil muharramat, kamar yadda aka tsananta abubuwa na haram. Kun gane? Ba a tsananta hanin ba kamar yadda ake tsananta abin da yake na haram. Kenan ba tsananta hanin ba zai zamo mai kenan hukuncinsa, zai zamo mai makaruhi. Makaruhi. Eh, ba azzama shi ya zamo lalle a kanmu ba, sai zamo ba a hana shi ba a abun nan ba. Eh, ba mai zafi ba ne, ma'ana hanin bai kai na haramci ba, hani ne na karhanci. Cewar mata su je gurin jana'iza, su je su raka ta, wannan jumhurin malamai sun tafa makaruhi ne, amma sun ce walakin da ƙaunar sahih haram, mafi ingancin magana haram ne mata su raka jana'iza. To amma jumhur sun tafi makaruhi ne, amma mafi ingancin magana haramun ne. To kuma za ka gane haka, ku duba yanzu da an ce an yi mutuwa ba a farakawar, ba sa rakawar, da an ce an yi mutuwa za ka kowa duk yar alaƙa, yar kankano alaƙa nan da nan, ko mai kankanta yarinya sabon aure ko ba ta yi wata da aure ba, sai a tare a gidan mata su cika gidan. Sannan kuma ka san dai irin yadda abubuwa suke yanzu. Yanzu kuma kalli yadda abubuwa suke yanzu na yanayi na mata. Yanzu an ce an halatta musu makaruhi ne kenan, in makaruhi ne in sun je ba komai, aka ce yanzu mata za su raka abin nan, me kake tsammani? A ce mace daga bayan sun sun taru kuma su tashi su ma a je a raka su, me kake tsammani tsakanin su mazan da mata? Wani ma in ya san da wani ma da wasu mata, wala sanan zai je jana'iza, zai je rakiya. Abubuwa da yawa za ka gani abin nan da haka magana cewa haramun ɗin nan ne tafi ƙarfi, musamman a yanayi da muke ci yanzu. Wallahu alam. Amma sallah ya halatta mata su yi sallar jana'iza, ko namiji ne ko mace ce. Da haka irin yadda ake taruwa, in dai ana taruwa ne don a je a taya ko jimami ga mutan gidan ko a yi musu ta'aziyya, to kuma an fito irin yadda musulunci ya ce, to shikenan su riƙa amfani da wannan damar. Ko dai in a cikinsu akwai malama su sa ta yi musu limanci a sallaci gawar, ko namiji ne ka fito da shi maza su yi, ko kuma kowace ta yi alwala ta je ta sallar da ita kadai kafin a fito da shi, bayan an gama haɗa mamacin nan. Wannan ya halatta, domin sau da yawa duk ma gawa da aka kawo masallaci za a mata sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda mata sun zo masallacin tare da su ake. An gane? Saboda haka taruwan nan da suke, to su ƙara da tabbatar da wata sunnar na yi wa a gawar mamacin sallah ko mamaciyar sallah, ko dai su haɗu su jam'i, ko kuma kowace ta yi wata sallah ta ita kaɗai. An gane? Ko kuma su fito su tsaya sahun baya in ba matsala, ba matsala, ba za abubuwa na saba shari'a ba, sahun baya wacce dai za ta fi ɗan sauƙi yanzu, su yi a gidan zai fi sauƙi. An gane? To a nan ƙasa ya ce aljanazatu bi fatihil jim, ka ce ja, ismin lil mayit, sunan mamaci kenan janaza. Wal jinaza bi ƙasar jim, ismin lil na'ashi, sunan makara. Jinaza makara, janaza mamaci. An-na'ash allazi alaihi al-mayit, makara kenan. Summa zakar al-mu'allifu rahimahullah hadith Abi Huraira al-awwal wa thani wa hadith Umm Adiya. Ko wa ya'lam, mutum ya sani anna tashyi al-janais min huquqil muslimin ala ikhwanihim. Ka raka mutum ka je a masa sallah, ka raka shi a binne shi, yana daga haƙoƙin musulmai akan musulmai. Qala ulama, malamai sun ce wa iza kharaja ma'al janazati, idan mutum an fita tare da ya fita tare da jana'iza, fayan baki ya kamata ko ya wajaba an ya kuna mutakhashi'an, ya zama cikin halin tsoron Allah, mutafakkiran fi ma'alihi, ka tafi cikin jimami da tunanin taka makomar.
Wa annahu kama annahu al'ana yatba'u janazata hadha ar-rajul, ya riƙa ka riƙa tuna kamar yanzu yadda yanzu ka gashi kana rakawa ne, ko kamar yadda yanzu kana wa na sallah, ko kuma kake raka shi. Fa sawfa ya'ti al-yawm allazi yatba'u an-nas fi janazati, sai ka riƙa halarto da sannu fa kai ma wata ran kuma mutane za su zo, ko gashi yanzu kai suke sallah, ko kuma yanzu kai suke rakawa. Ma'ana dai lokacin da kake duk wani abu na jana'iza, ka riƙa halarto yau ne ko kuma yanzu ne, da Allah an jima, da Allah gobe, da Allah dai kai ma yanzu za ka ga ana maka sallah ko za ka ga ana raka ka. Almautul lazi ya takaddaka ila gairika sai takaɗa gairaka ilaika. Mutuwar da kake ganin ta tsallake ka ta tafi waninka, da sannu da sannu za ta tsallake wani ta zo kanka. Kana cewa yau ana cewa wane ya mutu, wane ya mutu, jiya fa kaza kaza kaza, ɗazu nan muka rabu da shi, na je fa na duba shi na ga jikin nasa da sauƙi, in ma dama ba shi da lafiya, ko ba haka ma irin mutuwar fija ɗin nan, ɗazun nan muka rabu da shi, ya ce da shi za shi kaza. To wannan da kake ta tsallake ka ta je kansa, ka riƙa tuna za ta tsallake wata kai kuma za a ce wani, ma'ana ka ce kai ɗin. Wa'addi nafsuka biman fil qubur, ka riƙa lissafa kanka dai cikin wanda suke cikin kabari. Fa kama hamala haza, kamar yadda ka ɗau wani aka faɗa, huwa aidan sai umaru, da sanin za a ɗauke ka. Kulubun unsa walau talat salamatu ko yawman ala alati huda ba'i mahamudu. Duk wani ɗan mace, duk wani mace ta haife shi, ko da kubutarsa ta yi nisa, ma'ana ya yi tsawon rayuwa, wata ran dai zai kasance abun ɗauka ne akan makara. Wata ran zai zama akan duk tsawon rayuwa, wata ran zaka ga an ɗora ka akan makara. Huwal mautu, huwal mautu wa maharabun mata hudda za an ashi za ka yarkau. Mutuwa ita ce wacce ba ta da mafita, ba ta da maguda. Duk sanda aka sauke wani daga makara aka rufe shi, wani ne kuma zai hau. Kama ana dawowa ya ce kai kuma wani hau mu kai ka. Allah ya sa mu dace. Fa yafakir fi amri, mutum ya riƙa tuna lamarinsa, wa annahu mahma talat bihi dunya, duk yadda duniya ta tsawaita a gare shi, ko da shekaru ko da samu, fa sawfa yuhmalu kama hamala haza, da sani wata ran za a ɗauke shi kamar da yanzu ya ɗau wani aka faɗa. Wa yushi'a, da sani za a raka shi kama shay'a haza, kamar da yake rakawa ne. Wali haza qalu, da haka malamai suke cewa la yanbaghi li tabi'il janaza, bai kamata ga wanda yake raka jana'iza ba an ya haddasa fi shay'in min umuri dunya, ita fa kuma ina tunani ko ina surutu ko ina tattauna wani abu na lamarin duniya. Bal yufakkiru fi nafsi, a'a, ka riƙa tuna kanka. Wa idza kana ma'ahu ahadun yukallimuhu, in ma da wani ya masa magana, falyuzakkirhu bi ma'adi kulli hayyin, tuna masa kai wani haba wani, kamar ba jana'iza muke ba, ka sani fa yau ne fa kawai muke rakawa ne, ba mamaki gobe. Hatta ya kuna tashyi'ul janaza tashyi'an wa ibra, dan mutum ya zama raka jana'izan nan rakawa ce ta wa'aztuwa da gargaduwa, qada'an li haqqil muslimi, dan kuma ya zama ba da haƙƙin dan uwa musulmi, wa ibratan lil mushi idan kuma ya zama wa'aztuwa ne ga mai abin nan. Wani mai hikima ina cewa da qatil qalbin mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Wai bugawa zuciya pat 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 ɗin nan, ko wai tuna maka take rayuwa fa sakan ya ike ba shi ma haka yake pat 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 ba. Wannan buga zuciya da take pat pat, to tana tuna maka ne rayuwa fa kamar dakika ce, kamar buga dakika ce da 'yan mintuna ne kawai. Kenan sai ka ji abin nan. Allah ya sa mu dace. Wani mai hikima ce ya sahiyan gafilan amma yuradu lahu hanar rahilu ba ma'adatta min zadi. Yace ya gafalalle, ya wani iraf kana baya tunanin abubuwan da na tsoron Allah ya zo ba Allah Tashi a bauta, yi koyi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon fasarar malamai magabata. Yi tsoron Allah, kyautar mu'amalarsa da Allah, kyautar mu'amalarsa da halittar Allah. Shine gafalalle kenan. Ba ya wannan yake wannan yake irafka baya tuna wannan. Ma'ana ya gafala, ya mance da abin da ake nufi a tattare da shi, ya mance manufar kawo shi duniya. Kamar ya gafalalle, ya rafkanan ne, ya wanda imance dalilin kawo shi duniya. Hanar rahilu, lokacin tafiya fa yayi, fa ma a tattamin zadi, mai ka shirya na da guziri? Ga lokaci yayi na tafiya yanzu ko gobe gobe, wanda shiri kake da shi na guziri? Ka san dai tafiya ba guziri hatsari ce. Wanda shiri kai? Tazunnu annaka tabqa sarmadan abadan, haihata anta gadan fi man gada gadi. Ko kana tsammanin kai zaka rayu ne titir har abada? Allah ya hayata hata, ba haka ba ne. Anta kai gadan gobe fi man gada zaka zama cikin wanda suka zamo gadi sun tafi. Haihata, a'a, ba zai yi ban kana tsammanin zaka daɗe ne ko har abada kake. Ko me kake takama da shi kuma? Duk da kake ganin abubuwa suna sauƙi, abubuwa na samu ko na mulki ba matsala, komai na tafiya, kake duduwa da wannan, haihata, wallahi ba haka ba ne. Ya nisanta ka daina wannan tunanin. An ta kai gadan gobe fiman gada za su ka zamo cin wanda suka zamo gadi sun tafi. Allah ya samu dace. Sai mu je shafi na 62. Babu istihbab takasir musallina ala janazati wa ja'ala sufufahum thalathata fa akthar. Mun gan shi? Babun ana so masu wa mutum sallah su zama su yawaitu, ma'ana ana son yawan tarin yawan waɗanda za su yi wa mutum sallah, da kuma ana son a raba sahu uku ko ma sama da uku in an zo yi wa mutum sallah, musamman in an gaba mutane da yawa. An Aisha ta radiyallahu anha qalat, tace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min mayitin yusalli alaihi ummatun minal muslimin yabluguna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa shufi'u fi. Rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani mamaci da zai mutu a al'ummar musulmi su masa sallah, wannan adadin nasu ya kai mutum 100, dukkanin suna neman ceto gare shi, ma'ana suna yi masa addu'a, illa shafi'u fi, ba sai an ba su cetonsa, ma'ana sai an karɓi addu'arsu. Rawahu Muslim. In dai mutum 100 suka wa mutum sallah suna nema masa addu'a, dama dai sallah ga nema wa mamaci ne addu'a. To in Allah da za a nema, in dai musulmai da za a ba su ceton su, za a karɓi addu'a su a kansu. Ba suna cewa Allah maghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu ba, to duk za a karɓa. Kowa yana faɗa haka, in dai sun kai 100 duk za a karɓa. Da haka ana son mutane su yawaitu a sallarsa, a sallar ga su yasa za ka ga waɗannan Allah ya musu baiwa, sai ka ga Allah ina tara musu mutane da yawa wajen sallarsu. A baya bayan nan ku dubi kamar irin su Malam Jafar ko kamar irin su Dr. Ahmad, daga mutane sun yawaitu. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa ma min rajulin muslim ya mutu, ba wani mutum musulmi da zai mutu, fa yaqumu ala janazati 40 rajulan, a ce mutum 40 sun tsaya sun masa sallah, la yushrikuna billahi shay'a, ba sa shirka, ba sa hada Allah da komai a bauta, ana ba sa shirka, illa shafa'ahumullahu fi, ba ce sai Allah ba su cecen su. Mutum 40, indai ba mu shirki a cikin su, indai ba mu shirki, ga hatsarin shirka ko, indai ba mu shirki to Allah zai yafe musu, zai yafe wa wannan mamacin. Rawahu Muslim. To kun ga wannan duka makaranci aka fara, to ballantane yanzu inna kun ga Allah subhanahu, musamman kamar munan garin, alhamdulillah, gaskiya wajen jana'iza kaga an cika, alhamdulillah, mutane ana ƙoƙari sosai a garin. In rasuwa ta in mutum an yi mutuwa zaka ga ana cika gurin jana'iza. Dama ana cewa Tudun Wada abu biyu zaka ga haɗin kansu, da mutuwa da ɗaurin aure. Komai nisan ɗaurin aure a Tudun Wada sai ka je kaga kamar yan Tudun Wada ne zire, kamar a Tudun Wada ake, kamar a ce ɗiyan gobir ake yi. Eh? Ko?
To ka gani?
Wani yaro bako ya zo malam, assalamu, wani yaro bako ya ce ina mamakin garin nan, ko assalamu alaikum, ko assalamu alaikum.
Ko?
Wallahi.
Allah amsa mana.
Wallahi ke sha ina mamaki.
Allah amsa mana. Saboda haka yana da kyau abin ɗabi'an nan ta mutanen garin Allah wanzan mana da ita, kuma Allah ya sa duk in an taru duk aka a yawancin duk sallar da aka wa kowa Allah amsa ta sai mu sun an ba da ceton wannan mamacin ko mamaciyar. Wa an Mursad bin Abdullah al-Yazanni qala ya ce kana Malik bin Hubaira radiyallahu an, shi Malik bin Hubaira Allah ya kara masa yadda ya zamo idza salla alal janaza, in je sallah ga gawa, fataqallan nasu alaiha, sai ga mutane sun yi karanci ba su da yawa akan gawar. Jazza'ahum alaiha thalathata ajza, sai kasa mutanen uku, ai sahu uku. Sun makala sannan sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya da amince Allah tabbata gare shi ya ce man salla alaihi salasatu sufuf, duk wannan mutum sahu uku suka yi masa sallah, faqad aujaba, ma'ana Allah wajabta masa shiga aljanna, ko kuma yani aujabat lahu aljanna, aljanna ta wajaba gare shi. In dai ai sahu uku, in dai aka mutanen ba yawa, to aka sa ai sahu uku. To wannan kaga waɗancan na adadi ne, wannan kuma na adadin sahu ne. Aka yawwa ko uku ko sama, karanci dai uku. Aka ga mutanen ba su da yawa, to ya sahu uku. Za ka kama ba su fi 15 ba, kaga sai a yi biyar biyar kawai. Allah ya sa mu dace. Babu shafi na 163, babu ma yi ƙwarar fi salatin janaza, abin da ake karantawa an zo sallar gawa. Yukabbiru arba'a takbirat, yukabbiru arba'a takbirat, mai sallar gawa zai kabarbari ne guda huɗu. Ya ta'awwazu ba'da al-ula, zai yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bayan kabbara farko. Sun mai qaru fatihatul kitab, sannan sai karanta Fatiha. Sun mai yukabbiru thaniya, sannan sai kabbara ta biyu. Sun mai yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shi yasa ya ce wal afdalu, abin da ifi, an yutammimahu bi qawlihi kama sallaita ala Ibrahim ila qawlihi innaka Hamidum Majid. Abin da aka fi so ya cika ta haɗi shi salatu Ibrahimiyya da ya cika shi cikakken sa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. كبر farko mace ce Allahu akbar, ba a yin du'a istiftah, sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai karanta Fatiha, sai ce Allahu akbar, sai salatin Ibrahimiyya. To kuma sai na uku sai yi salatin addu'a ga mamacin. Ta huɗu, in yi ta huɗu ya tsaya ɗan kaɗan, sun ce ba laifi, ce rabbana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, sai sallama kenan. An gane? Wala ya ta farko Fatiha, ta biyu salati Ibrahimiya, ta uku addu'a ga shi mamacin da al'umma da mamacin, ta huɗu kuma sai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wala yaf'alu ma yaf'alu kathir min al-awam min qira'atihim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kada mutum ya yadda wasu waɗanda ba ɗaliban ilimi ba sa zuwa makaranta suke yi, sai in sun yi ta farko sun karanta Fatiha, ta biyu sai su karanta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ba wada abin su ba, ai salatu Ibrahimiyyar ya fi sauƙi da wannan aya. Wannan aya ce kuma tana cikin wajen dogon ya kusan wajen izibi 18 daga ƙasa. Kaga ai salatu Ibrahim zai fi saukin haddacewa. Yau kuma kaga labari Allah yake ba mu. Ka gani ya inna Allah wa malaikatu, Allah da mala'ikun suna yin salati ga annabi, ya kuma su imani kuma ku yi salati a gare ku gaishe shi. Fa inna la tasuhu salatuna Eh, ai addu'a ce nau'i, addu'a ce tana da ruwayu da yawa. Duk tana da ruwayu da yawa. Saboda haka wani lokaci kaga su lima wani lokacin su wata gajeriya, wani lokaci su wata doguwa. Saboda kai dai mutum shi mai bi idan misali ya gama addu'ar, shikenan sai ya ci gaba da maimaitawa, ko yau ita maimaita ta, ko kuma ya ci gaba da Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma ghafir lahu warhamhu, sai ita yi har lokacin da liman din zai kabara, shikenan. An gane?
Bai nisa ba.
Eh?
Wannan bai nisa ba.
Ya ga bai nisa ba.
Tana ga wannan bai haddace da yawa.
A idan misali ko ya mai ya ga yayi ya gama wacce ya haddace, kuma liman bai kabbara ta ya an tafi gaba ba, to shine ko dai maimaita wacce yi, ko kuma in ita kadai iya bai maimaita ta, sai ci gaba da maimaita Allah maghfir lahu warhamhu. In mace ce, Allah maghfir laha warhamha. An gane? A suma yukabbiru salisa, sai mutum ya kabbara ta uku, wai da ulil mayyit wal muslimina. A kabbara ta uku zai yi wa mamacin addu'a, zai yi wa ƴan uwa musulmi addu'a, ko bima sanazkuruhu min al-hadith insha Allah Tabaraka wa ta'ala, da abin da za mu kawo shi na hadisai akan haka in Allah ya so. Suma yukabbiru rabi'a, sannan sai mutum ya kabbara ta huɗu, wai da u ya tsaye addu'a. Wa min ahsanihi, mafi kyan addu'ar, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa ghfir lana wa lahu. Wasu malaman suna ganin bayan kaya ta huɗu za ka yi wannan addu'ar, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa ghfir lana wa lahu, sannan sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A ta huɗu fa, bayan an yi ta huɗu. An gane? Wal mukhtar, abin da aka fi zaba, annahu yutawilu du'a fi rabi'a, tsawaita addu'an nan ta huɗu, kilafa ma ya ataduhu aksaru nas, sabanin abin da mafi yawancin mutane suka saba da shi, da hadisi bin Abi Aufa alladhi sanazkuruhu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan hadisin da Abi Aufa ya ruwaito, wanda za mu ambace shi nan gaba. To kaga shi ma wannan malamai za su magana akan wannan, dan ya ce ana tsawaita addu'a a bayan ta huɗu. Kuma ni na ce da ku, kamar yadda malamai suka fi rinjayewa, cewar in aka yi ta hudun nan kaɗan tsaya kaɗan, wasu ma suna ba a cewa komai, amma za ka ɗan jin sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wasu ma suna cewa kai ɗan kaɗan, sai ka gwargwadon yadda za ka ce rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To wannan magana da malami za ta zo nan gaba. Fa amma al-adiya al-masura ba'da takbir salisa fa minha. To daga cikin addu'o'in da ake bayan an kabbara ta uku, wacce ake wa musulmi ga baki ɗayansu da kuma shi mamacin, da wacce aka roto ga ta nan. Kun gane kuwa? Bayan an yi kabbara ta uku, ta farko Fatiha, ta biyu salatin Ibrahimiya, ta uku sai addu'a. To daga cikin irin addu'ar da ake yi bayan an yi kabbara ta uku wacce aka roto ga wata. An Abi Abdurrahman bin Auf bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janazatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a wata gawa. Fa hafiztu min du'aihi, sai na haddace a irin addu'o'in da yake yi. Wa huwa yaqulu, wannan ya nuna yayi a fili ko? A kamar shi ita kanta Fatiha ma kaga a fili shi Ibn Abbas ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta. To amma wannan ina dalili ne na cewar liman ya riƙa yin karatun salaga a fili? Ba dalili ba ne ko a yanar ɗin ba, saboda wasu na cewa don akwai ne. Farko dai ka manta kai kana da matsala, ba sahabi ba ne daga yi ɗaya zai haddace. Kai kila ma an yi sallar, ana sallar ne amma zuciyar tafarin lama da kasancewar ita ce mafitarka. Ka an ce Allah akbar, kai naka waje da zuciyarka, ballanta ne wannan da kake ganin kila ma kana jin haushi an bata ma lokaci da kana da tafiya. Wallahi sau da yawa mutum sai kaga shi mutuwar nan takure shi ta yi, zai je da kawai don bayar da zai shi makoci ne ko kuma suna da alaka da mamaci wanda aka wa mutuwar. Saboda haka a ce don karanta a fili liman wani lokacin sai a ɗan kwambi ba a yi addu'a ba, a nan za ka koyi sallar gawa. Gaskiya a karatun sallar gawa ba haka ba ne. In za ka malam, za ka haƙura ka tafi makaranta kawai ka je ka tafi.
Su sahabbai ne, yi ɗaya sai su haddace, dama hankalinsu komai iya addini ya tare ya ƙare. Mu ko gaskiya da al'amura ba su tare sun ƙare gaba ɗaya. Aka in ma mu aka samu yanzu, aka samu kai aka samu 30 cikin 100 ma sai a ce alhamdulillah. Amma ba haka ba, wani sai a samu 99 na lamarinsa a duniya tafi. Saboda haka su ba za su iya haddace daga karo farko. Saboda haka a ce kullum liman zai sallar gawa sai ya fili don ka koya. In za ka ajiye har ka ajiye ka je ka koyi sallar gawa, karatun sallar gawa, to ba ka iya ba shikenan. Amma ba zai a ce ita ce wannan sallar gawa daga lokaci sai lokaci ake yin ta ta zama ita ce makarantar ka ba. In ba wannan shikenan, duk ranar ba ya mutuwa ba za ka koya ba. Kuma yanzu ba ka da mai da hankalin da an karanta sau 10 ma za ka haddace. Sau 10 in an sallah ka wani sai abu sai ka bugawa sau 100 ana ya filin wallahi bai haddace ba, saboda hankalinsa baya kan abu. Ko ba haka ba ne? Saboda tafi makaranta kawai. A ice sai na haddace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghassilhu bil ma'i wal thalji wal bard wa naqqihi min al khataaya kama naqaita ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al janna wa a'idhu min azabin nar wa a'idhu min azabil qabri wa min azabin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ar da shi a Auf bin Malik ya haddace, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta masa. Ba a ce Allahumma ghafirhu, sai dai ka ce Allahumma ighfir lahu, ya ta'adda da lamu. Ba a ce Allahumma ghafirhu, kamar yadda kana karanta amanar rasulu ko za ka ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamalta ala alladhina min rabbana wala tahmilna ma la taqata lana wa'fu anna, sai ka ce waghfir lana, ba ka ce waghfirna ko waghfir lana. To nan ma duk sanda za ka yi wa mutum neman gafara sai ka ce Allahumma ghafir lahu, namiji ne, in mace Allahumma ghafir laha warhamhu. Kuma nan ba za ka ce warham laha ba, warham lahu ba, nan sai ka ce warhamhu, Allah kai masa gafara, warhamhu ka ji kansa. Gafara ita ce a yafe masa, a rufe masa duk wani laifi da duk zunubin da ai masa. Rahama kuma a bashi abin da yake buƙata na nema. An gane? Wa afihi, kai masa rangwame, wa afu anhu, kai masa afuwa, wa akrim nuzulahu, ka girmama liyafar da ka girmama masaukinsa, ma'ana inda zai sauka Allah ka shirya masa wata kasaitacciyar liyafa. Wa wasi'i mudkhalahu, ka yalwata mashigarsa, ma'ana inda za a sa shi cikin kabarin Allah ka yalwata masa, ka buɗa masa shi kudu da arewa, gabar da yamma, iya ganin sa cikin ni'ima. Wa ghaslu bil ma'i wa thalj, ka wanke shi da ruwa, wa thalj da kankara, wal bard da sanyi. Wa naqihi min al khata, ka tsarkake shi daga zinubai kurakurai, kama na qaita thawbal abyad min ad-danas, kamar da kake tsarkake tufafi farare daga barin dauda. Wa abdulhu daran khairan min dari, Allah ka masanya masa gida fiye da gidansa da yake na duniya. Wa ahlan khairan min ahli, Allah ka masanya masa mafi alkhairi fiye da iyalansa. Wa zawjan khairan min zawji, Allah ka masanya masa mata fiye da matarsa. Wa adkhilhu aljanna, Allah ka shigar da shi aljanna. Wa iz min azabin nar, Allah ka tsare shi daga wa iz min azabil qabr, ya Allah ka tsare shi daga azabar kabari. Wa min azabin nar, Allah ka tsare shi daga azabar wuta. Auf ibn Malik da iji wannan addu'a kuma daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta tamannaitu an akuna ana zalikal mayit, sai da dai guri ina ma ni ne wannan gawar. Daga Annabi ne cewa wannan bawan Allah addu'a, sai ya ce ina ma ni ne wannan gawar Allah Annabi ke mu wannan addu'a. Rawahu Muslim. Saboda daɗin abu da kuma jin girman addu'o'in kuma daga gun wanda yake addu'a. Allah ya sa mu dace. To akwai wani gu wa zaujan khaira min zawjatihi, aka ce ka musanya masa mata fiye da matarsa ta duniya. Wasu wani suna ganin ba a irin wannan, amma kuma gaskiya ana yi, ga hadisi tabbatacce ruwayar Muslim ana yi, cewar idan wai dan saboda suna ganin idan matarsa ita ma ta zama yar aljanna, Kuma kana cewa a musanya masa wata ba ita ba, kaga ai abin nan. Domin inda domin mutum ya mutu, in mutum ya mutu, matarsa ita ma ta mutu ta zama 'yar aljanna, za ta zama matarsa a duniya, ala aljanna. Idan ita ce farko dai, in ba ita ba ce, matar da za mu hurin ini ce kuma ta fita duniya, an musanya masa kenan. Idan kuma ita ce, to ai abinda za a canza, za a canza ta daga yadda take a haka ta koma matar da ta dace a yanayin zama irin na gidan aljanna. An canza din, ba ita za wata za a canza ba, ita din ce, amma za a canza halayyarta, za a canza halittata. Eh, a mata Kireta kamar kwaskwarima ce. Ka san in aka kwaskwarimar abu ba zai kyan, ba lalai mai da kyansa na da ba, ko? To wannan kuwa Allah ne zai canza, kai kwa ka san ba zai hada. An gane? Musamman da ita ta zo ta yi zaman duniya, ta yi ibada, ta yi aikin ƙwarai. Kai ma za a canza kan ka shiga aljannan, ballanta ne ita. Rawahu Muslim. Allah ya sa mu dace.
Mana wasu malamai suna shi ita macen ba za a ce Allahumma
Yau ita matar ba, saboda kada a musanya mata shi ma dai ai hakan shi ma din ai za a canza mata shi, za ta zama shi da wannan abu, wani abu ga tsotso da shi, wani lokaci majina, wani lokaci kaza, wani lokaci ina jin bacci, wani lokaci kaza kaza kaza, wani lokaci fushi, duk za a canza shi. Shi ma yadda ita ma za a canza masa ita, haka shi ma za a canza mata shi. Da haka za a faɗa. Sai a ba shi ta aljanna, za a ba shi wurin eid.
Sai a ce Allah ya
Eh, ƙwarai kuwa.
Gurin canjin ba canji za su Sai a sa Allah ya bashi.
Eh. A'a, sai a bashi yadda aka ce, sai a bashi yadda aka ce. Sai to ai shine, to sabuwar tasa ce, an canza masa kenan. Da ina tunanin ai zai yi bai baki nan, sai a canza masa wata da gidan aljanna. Yana tunanin zai wata ta duniya, ya canza masa da maimakon ta duniya da ta aljanna. Ko to da za a bar hadisi nan yadda yake.
Ita ma ya kowa ita ba a canja mata ba wajen haɗuwa. Sai aka ce a wata.
A'a, wa ahlan
Wa ahlan khairan min ahliha wa
min ahlihi wa eh wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawji, sai a ce wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha.
zawjan Ita ba a canja mata mijin ba ita.
An canza mata mana. Ai ana zauji, ana iya kiran mace zauji, ana iya kiran namiji zauji.
To.
Za mu zo magana sallar kowanne da lamirinsa, ko lamirin yaro. Idan lamirin yaro ne ba a wani addu'ar, saboda shi ba shi da laifin da za a masa wani addu'o'in. Duk za mu zo shi insha Allah. In mace ce da lamirinta, idan ba ana iya sallar gawa da yawa, to su ma da lamirinsu. Idan ana iya sallar mutum biyu, su ma da lamiransu. Duk za mu zo insha Allah.
Malam, to namiji an ce ko ba shi da mace za a yi masa wannan, amma mace babba ana aljanna kenan tana da miji dole, ko kuma ta yaya take mace babba dai yanzu?
Wacce ba ta da miji.
Namiji yanzu ko da mace ko mace ana sa masa rai akwai doki, mace kuma da ba ta yi aure ba ta tafi ya take?
Ma aljanna fa lahum fiha, lahum ma yasha'una fiha. Duk wani abu na jin daɗi aljanna akwai shi. Ko babban jin daɗi, tunda kai Allah subhanahu wataala yana magana mata aljanna, kawai a haɗa mace da namiji. Saboda haka in ma bata taɓa aure ba, haka Allah ya ta kuma Allah ya shiga, za ta shiga aljanna, za a samu mata wani mijin. Akwai namijin shi ma. Ko fa kar ka mace, duk abun nan ba ɗaya ba ne, duk da ita ɗaya za ta kasance da shi miji. Shi.
Shi ko ba ɗaya ba zai kasance da ita ba. Matan bayan ma na huri inda kuma na duniyar ma kila za a kakkara masu da wasu da yawa.
Bayan wani kuma ma ta shiga su
Yara waɗanda suke marasa gemu na nishaɗi ba?
Ana kowa yana da su
Eh?
Amma maza za su amfana da
Kware ku ba ka ji ma kamar da muka karatun abin nan, ko da misali mutum ya sha'awar ya samu yaro aljanna, kawai sai a sama masa yaron aljanna. Bayan dama Allah ya faɗa da su akwai su, to kuma sai in kai wata sha'awa ta musamman sai a baka. Ba duk abin da mutum zai nemi aljanna ba tare da ya samu. Ko kun san wani abu? Kun sani? Ko mun san cewa ba a samun aljannan nan sai da aikin ƙwarai? Haka ne? Mun san ba a samun aljanna kuma ba a yadda za a iya aikin ƙwarai sai da ilimi. Allah ya taimake mu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa an Abi Qatada, wa an Abi Hurairah wa Abi Qatada wa Abi Ibrahim al-Ashhali an abihi wa abuhu sahabiyyun radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam annahu salla ala janazatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla akan jana'iza, fa kala ya ce: Allah maghfir li hayyina wa mayyitina wa sagirina wa kabirina wa zakarina wa unthana wa shahidina wa ghaibina. Allahumma man ahyaytu minna fa ahyi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Dama an ce ita a kabbara ta uku ana yin addu'a ga 'yan uwa musulmai, ana yin addu'a ga shi mamacin. Waccan addu'a ta Auf bin Malik shi mamacin ta shafa, wannan kuma addu'ar ta sauran musulmi magabata da wanda suka zo ma za su zo daga baya duka ta shafe su. Ita ce Allah maghfir li hayyina, ya Allah ka gafara ga rayayyunmu, wa mayitina da matattunmu, wa sagirina da yaranmu, wa kabirina da manyanmu, wa zakarina da matanmu, wa unsana da zakarina da mazanmu, wa unsana da matanmu, wa shahidina da wanda suke nan ɗinmu, wa ga'ibina da wanda ba sa nan. Allah man ahayatu minna, ya Allah wanda ka raye mu a cikin su zai ci gaba da rayuwa a cikin mu, fahi alal islam, Allah ka rashi akan musulunci. In dai rayuwa ba a musulunci ba ce, to ba sunanta rayuwa ba. Shi sa mutum yake addu'a in dai za mu rayu to mu rayu akan musulunci. Wa man tawaffaita minna, wanda ka ɗauki rayuwarsa a cikin mu, fa tawaffa ala imani, Allah karɓi rayuwarsa akan imani. Allahumma la tahrimna ajrahu, Allah kakka haramta mana ladan wannan mamacin, wala taftinna ba'dahu, Allah kar ka fitine mu mu kaucewa shari'ar Allah, shari'a ka kuma bayan ya mutu. Rawahu Tirmidhi min hadisi Abi Hurairah wal Ashhali, wa rawahu Abu Dawud min riwayat Abi Hurairah wa Abi Qatada. Qala al-Hakim hadisu Abi Hurairah sahih ala shart al-Bukhari wa Muslim. Qala Tirmidhi qala al-Bukhari asahhu riwayat hadha al-hadith riwayat al-Ashhali. Qala al-Bukhari wa asahhu shay'un fi hadha al-bab hadith Auf ibn Malik dukane. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa, mun gane, Allahumma idza sallaitu ala al-mayyiti fa akhlisu lahu du'a, in za ku mace sallah to ku tsarkake addu'a gare shi, ma'ana ku riƙa halarto girman Allah, ku yi addu'an nan dan mamacin nan kadai, kuna halarto girman Allah subhanahu wata'ala, kuna halarto abin da kuke faɗa in za ku wannan, in za ku mamacin sallah. An gane? Domin ina da buƙatar ku yi masa kushu'i lokacin sallah nan, da ina da tsananin buƙatar addu'ar ku. Ba abin da wanda mutu yake buƙata in ba addu'a ba. Ba abin da wannan mutu yake buƙata in ba addu'a ba. Kuma addu'ar nan ko da wani lokaci, ba ta da wani lokaci. Daga sannawa ne aka ce ya mutu, kuna kallo Annabi sallallahu alaihi wasallam a darasin da muka yi da gabata yana rufe ido sai ya ce Allah maghfir li Abi Salama. Aka fara tun daga nan har yanzu har abada. Domin ko yanzu mai imani ya ce sai ko tahiya kai sai ya shiga. Bana ma an ce mutumin kirki, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Duk wani mai imani Allah ka samu jin haushin sa, ba ma na da ba, masu darajar ta farko har na yanzu. Ko mutum yau ina da imani Allah ka sa mana jin haushin sa, ka sa mana kwafaɗin sa, to ballantane kuma waɗancan magabata.
Na kan kalla na ado ta bi kenan za ta bi bayan mutum ya wa gawa ta addu'ar sannan sauran za ta.
Yadda malaman da suka yi, in kai mutum ya ta farko Fatiha, ta biyu salati Ibrahimiya, In ya ta uku sai Allahumma ghafir li hayyina wa maitina wa shahidina wa ghaibina wa sayyidina wa kabina wa zakarina wa insana. Allahumma ahaytu mina fa ala imani wa man tawaffaytu mina fa tawaffa ala Allahumma ahaytu mina fa tawaffa ala Islami wa man a fara ko dai a fara da su musulmi gaba ɗaya addu'ar, sannan a shiga ta mamaci shi kaɗai. Kuma ba laifin mutum ya fara da shi musulmin shi kaɗai, sannan ya kare da yi wa sauran musulmai baki. Amma da yadda suka fi tsarawa, in kai kabbar farko Fatiha, ta bi salatu Ibrahimiya, ta uku sai ka fara wa musulmi gaba ɗaya addu'a, sai ka kare da yi wa mamacin ko mamaciyar ita kaɗai, ka keɓance ta. Ta huɗu sai ai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. An gane? Wa anhu annabi sallallahu alaihi wasallam a shafi na 166, annabi sallallahu alaihi wasallam fi salati ala janaiz, Allahumma anta rabbuha. Kaga ga watar wayar, ya Allah kai ne ubangijin ga wannan, wa anta khalaqtaha, kai ka halitta ta, wa anta hadaita, kai ka shiryar da ita, wa anta qabalta ruwa, kai ka karɓi rayuwarta, wa anta alam sirriha wa alaniyatiha, kai ne mafi sanin sirrin abinta, sirrinta da bayyananta. Ji inaka Allah, mun zo maka shifa'a alahu, dan neman ceto ga wannan mamaci, fa gafir lahu, Allah ka yafe masa. Zaka iya yin wannan. Rawahu Abu Dawud. Wa an Wathilata bin Asqa radiyallahu anhu qala, ce salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rajulin minal muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana sallah, mun yi sallah tare da shi ga wani mutum musulmai. Fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji shi yana cewa Allahumma inna fulana ibn fulan fi zimmatika, ya Allah wana dan wani yana cikin amanarka, wa habl jawarika, da igiyar alƙawarinka, ma'ana yana riƙe da alƙawarinka na kaɗaituwarka da biyayya gare ka. Faqih fitnatal qabr, Allah ka tsayar da shi daga fitinar kabari, azabar kabari, wa azaban nar, Allah ka tsayar da shi daga azabar wuta. Wa anta ahlul wafa'i wal hamd, kai ne macancantin cika alƙawari da godiya. Allahumma faghfir lahu, ya Allah ka yafe ka gafarta masa, warhamhu, ka ji kansa, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah kai mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Zaka iya yin wannan. Wani Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu ma annahu kabbara ala janazatin binatin lahu, yayi kabbara akan yayi kabbara ala janazati binatin lahu arba'a takbiratin, yayi kabbara a wata yarsa da ta mutu sai kabarbari huɗu. Faqama ba'da rabi'a, sai tsaya bayan yayi ta huɗu. Kam kidari ma baina takbirataini, kamar gwargwadon abin da iya kabar tsakanin kabarbari guda biyu. Yastaghfiru laha, yana nema wa wannan yar tasa gafara, wai da u yana addu'a. Sun maƙala sai ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasnau hakaza, haka annabi yake. Kun ga wannan shi yasa suke cewa bayan kabbara ta huɗu ana tsawaita addu'a, saboda wannan abu da shi Abdullahi bin Abi Awfa yayi. Wa fi ruwayatin, a wata ruwayar, kabbara arba'an, yayi kabbara guda huɗu. Fama kasa sa'a, sai tsaya sa'a guda, hatta zanantu annahu sayukabbiru khamsa, har sai da nazarci cewar zai ƙara wata kabbara ne ma ta biyar bayan yayi ta huɗu ba. Sun sallama an yaminihi wa an shimali, sai yi sallama ga damarsa da hagun, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Falan man sarrafa, lokacin da ya ƙara sallah, qulna lahu ma haza, sai muka ce me kenan wannan, ba mu san irin wannan hukuncin ba. Fa qala, sai ce inni la azidukum ala ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u, ni fa bazan ƙara muku akan irin yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ba. Au ko kuma cewa i haka za sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Rawahul Hakim wa qala hadithun sahih, hadisi ingantacce ne, Hakim ya ruwaito shi. Saboda haka kun ga wannan da wannan suke cewa ana iya doguwar addu'a bayan aka bara ta huɗu. Amma malaman da suke ganin ba a yin doguwar addu'a bayan kabara ta huɗu sun dogara da hadisan da suka fi waɗannan inganci. An gane?
Kuma aka yi sallama.
A'a, ai ba magana sallama bi ba. Oh, haka ba, eh, za a iya yi, za a iya yi, za a iya yin ɗaya. Assalamu alaikum kawai. Za a yi assalamu alaikum wa rahmatullah, za a yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. An gane?
Allah ta'ala a'ala wa sai mu tsaya nan.
Malam, wannan addu'o'in za su iya shiga bayan an binne mutum a kabari, addu'ar da ake masa?
Duk wannan shi za mu zo shi ma magana addu'a bayan an binne mutum, amma yanzu muna magana addu'a da ake lokacin sallar gawa. Ka gane? Allah ya sa mu dace. Abin da ya zamo daidai, Allah ka yarda da shi, Allah ka yafe mana abin da ya zamo kuskure. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.